Like, share, comment, and subscribe to Hausa Top 10 TikTok.
Ce ta sama Hafsat ta rara Zainab da cewa, "To, suwaye kuma?" "Safiyanu ne da Mustapha." "Kai, kina da hankali ko Zainab? Za ki kawo Mustapha gidan nan?" Sai ta juya ta kalli Yaya Ahmad da yake sanye da jallabiyar shi. Nan da nan ku Hafsat ta miƙe a fusacen fusace za ta wuce. Ahmad ya miƙa hannu ya jawo hijabinta da cewa, "Ba za ki fita ba." Ita ma Zainab ba ta yi laifi ba. Ai janyo shi ta yi da ƙarfi. Reni ne sa yadda yake takamar su ma Haɗejawa ba sa son reni. Haka mu ma Gumuzawan ba ma son reni. A yau zai san yayi karo da 'ya'yan Fulanin Lautai. Nan jikin Hafsat ya soma mazari, ta zama hijabinta ta yarda shi da yake ɗan ƙarami ne. "Ki sanya ƙaton hijabi, kar ki fito a haka." A falo ya iska Safiyanu, inda Safiyanu ya ce, "A'a, ka ga mazan fama, ya jiki?" Nan dai ya harari Safiyanu, inda Ahmad ya ce, "Shi ne don wulaƙanci za ka ɗauko min wannan ɗan iskan abokin naka ku zo min gidan nan?" Dariya Safiyanu ya yi ta ƙarfin hali wacce ta tsaya iya labbansa, inda ya ce, "Haba maza, da Allah ka kai saurin fushi mana. Mustapha ne fa, jiya ma na faɗa mashi saƙonka. Ya ce shi dama ya tsorata da lamarin Nana, saboda mun yi mamakin abin da ya faru jiya. Ai ba irin kamata ke ƙi ba. Maza, dan Allah calm down please. You have to forget about this matter." Nan Ahmad ya gewaye Safiyan, ya ja wata ma'ajiyar takardu, ya bincika ya ciro abin da yake nema. Duk da jikinsa babu kuzari, da sauri ya yi hanyar fita. Daidai lokacin Zainab da Hafsat suka bi bayan shi, ganin bindiga ya sa Hafsat ta kwalla wata ƙara mai firgitarwa mai sauraro. Hakan ce ta janyo hankalin Safiyan kansu, da sauri ya targaban shi ya ce, "Haba maza, haba maza, me haka?" Ahmad ne sanu ya bankaɗa Safiyan baya ya tafi taga-taga ya faɗi ya ɓar. Sai kuma Ahmad ya saurin nufar waje. A lokacin Mustapha yana zaune a motar yana ta kwasar kiɗa, domin kiɗan DJ Fele yake kwasa. Jin harbin bindiga ya yi ta-ta-tas. Daga ka yi saurin ɓoye kansa a kujerar baya saboda tsananin razana da ya yi ganin mutuwa tsirara a waje. Ya tashi ya ɗauki numfashi. Harbi ko na ƙarshe shine tarwatsa glass ɗin motar Safiyanu 307, amma a guje Hafsat ta zo ta riƙe shi ta baya tana faɗin, "Wayo Allah na, yaya, kar kai kisa! Wayo Allah na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un! Kar ka kashe shi, ka sa a kashe ka! Rayuwa ta ta shiga wani hali! Wayo yaya!" Ta baya ta riƙe hannun mai bindigar wato Ahmad. Jin kalamanta na ƙarshe ya sanya yar mashi da jiki. Ya saki bindigar a ƙasa wanda Safiyan ya sa hannu ya ɗauka yana kallon ikon buwa ya gagar misali Allah. Wanda ya san kaɗan da aikin 'yan maza, domin Ahmad zai iya yin komai akan Hafsat. Nan je ya je leƙa motar da kiɗan ke tashi. Hafsat kam kuka take yi babu ƙaƙƙautawa. Ta ja hannun Ahmad ta mai da shi cikin gida. Duk jikin shi babu laka, haka ya kwanta a kujerun three seaters da ke cikin falon. Zainab ma kuka take yi. "Da Allah gafara zai ki mana shiru. Ai ke kika haɗa komai da komai, kuma yanzu za ki zo ki rikishe mu da kuka, da me za mu ji?" Cikin kuka zai ta ce, "Ni ba Ahmad wasa nake muku, amma shi ne ku ɗauki abin nan da zafi haka." Shi Safiyan abin ma dariya ya bashi ya ce, "To na bar da abinki, ai ba a faɗawa mazan jiya irin wannan zolayar. Bara da Allah je na dubo." Yana duba bayan motar sai ya gan shi a jirkice yayin lub. Safiyan kuwa dariya idan gayi kamar cikinsa zai yi ciwo. Inda ya daki saman motar ya ce, "Shaida kaya, fito kafin kuma ya dawo ya sa harsashi ya ɗauke maka kai." Nan ya fito cikin Mustapha duk rawa kwa yake yi sai ka ce mazari. Kayan jikinsu duk sirri ne da gumi da datti, domin kuwa ya ɓata kayansa na ganin habibiyarsa Hafsat. Domin kuwa farin voile ya ɗinka ɗinkin jamfa. Nan da ya fito ya shiga mazaunin direba ya ce, "Safiyanu, gaskiya sai ka zo." "Haba dai, ka jira ni mana." Bai gama rufe bakinsa ba ya tayar da motar ya fice daga cikin unguwar Sardauna Crescent, dan a lokacin unguwar shiru take. A ɓangaren Safiyan kuwa bai wato ta bai koma cikin gida, Inda ya shiga falo ya kalli Zainab da cewa,
Ai duk kai ka jawo komai ya faru ma.
Kuka take tana kallon Safiyan da cewa, wallahi ba ni na jawo komai ba. Karaf Hafsat ta tafa da cewa,
Wallahi Safiyan ita ce. Saboda haka ta ce masa akwai bayani, shi kuma tsammanin shi ya zaton zancen Mustapha za ta yi mishi. Shi ne fara muka yi ta rigima har kuka zo.
Real, dan Allah kakkamin haka. Baka ga yadda nake kafa kafa da rikicin Nana da Yaya Ahmad ba? Ga ta nan, sau nawa muna faɗa. Saboda na ce ta auri Ahmad, na ce ni ba zan biya mata ta ki Ahmad ba. Wata rana za su zo su shirya kuma ni na ji kunya. Nan Ahmad ya tashi zaune da cewa,
Ya mutu ne? A wawai, shi wannan mayan muna.
Wannan abin ya ba su dariya, inda Safiyan ya rangwaɗa kai da cewa,
To bai mutu ba, amma ka fasa mai glass ɗin mota ta ɓangaren wajen direba.
Nan ya yi tsuka ya koma ya kwanta da cewa,
It's good.
Like, share, comment, and subscribe to Hausa Top 10 TikTok.
Ba shi ne da taurin kai ba. Wurin ya gana ƙyale shi. Ai ana ba laifin Zainab. Gashi nan kuma ta zo ta damu mutane ma da kuka.
Nan ta ɗago idanta tana share hawaye ta ce, haba dan Allah yaya, ya ma za a ce ba zan yi kuka ba bayan ka riga ka san labarin laifin kisan da 'ya'yan Annabi Adam suka yi wa Habila? Kuma kana sanar da cewa duk wanda ya kashe to kashe shi za a yi. Sannan ka ce za ka yi haka da kanka? Wa nafsi bin nafsi. Wallahi kana kashewa kashewa za a yi. Ya kuma ke so rayuwa ta ta yi?
Hafsat kenan, ko na kashe wannan shedanin mai ɓata 'ya'yan jama'a, ai an rage iri. Kuma ko ni na kashe me za a yi? Iyakarta a cika takardu da rubutun iska. Harka ce ta kuɗi, akwai su.
Daga haka Safiyan ya ce,
Maza kenan, ka san abin da nake so da kai? A'a, sai ka faɗa. Dan Allah ka dinga ɗaukar al'amarin kishi abu mai sauƙi. Dan Allah, idan har da Mustapha ne. Dama shi ya yi niyyar jaranyewa saboda ya tsorata da lamarin ku da Hafsa. Saboda da ka zo a jiya, da ta tashi ta je wurinka ta ce mai tana zuwa. To ya san ya karɓu. Amma da ta ki zuwa, da ya matsa mata dole sai da ta je. Kai ma ka san abin da nake nufi. Ga ta nan dai a zaune, ko ba ka kuka yi ba? Ai tun daga lokacin ya san saɓanin ku samu, saboda ba yadda za a yi namiji kamar ka mace ta ƙi shi, shi kansa Mustapha ya faɗa haka.
Nan dai Ahmad ya yi tsuka ya ce,
Ka san Allah, idan har bai fita daga harkata ba da ni da Hafsat, to wallahi sai na yi maganin shi. Yana zaune zan turo masa sojoji da kwastam su tafi da shi. Kai da ka gansa ma ka san ɗan safarar miyagun ƙwayoyi ne da koken.
Abin ya ba wa Zee dariya, sai ku ta share hawaye ta soma dariya, wanda shi Safiyanu ma dariyar ike har da dukan kujera.
Kai maza, wallahi ba ka da kyau, ba ka da kyau. Kuma sharri za ka yi masa dan kai jami'in kwastam ne? Haba dai, sharri ko gaskiya? Ai mu da mun fara binciken sa tun last month akan kayan shi da suka shigo. Na yi mamaki wallahi da yaron mai kuɗi dare ɗaya. Haba dai, da Allah bar da sharri maza. Shi da mahaifinsa ya rasu, aka yi musu rabon gado. Kai ma ka san 'yan Kano da 'yan Haɗeja akwai neman kuɗi. Mahaifinsa irin waɗanda suka yi ta zuwa Legas da doki ne. Yanzu haka da zancen da nake maka, miliyoyin kuɗin da mahaifinsa ya bari, Allah ne kaɗai ya sani wallahi.
Daga haka Ahmad ya yi tsuka ya ce wa Safiyan,
To kuma shine aka ce ya zama ɗan banza? To ai kuma duk wani matashi da yake ji da kuɗi, kai ma ka san sai addu'a. To ni kullum a Trisa idan na je cin abinci muna yawan haɗuwa da shi, kuma kullum da 'yan mata nake ganin shi. Gobe Hausa, jibi kabila, kuma shine dan ya ji Hafsat sun zo daga Rasha sai ya lallabo, ko an gaya mashi irin 'yan matan nan ne da suke zuwa waje karuwanci. To a Rasha ma ba sa fita, daga makaranta sai ɗaukar karatun Alkur'ani. Ka gaya mashi ya shiga hankalinsa. Hafsat ba irin tasu bace ba.
Ita dai tana zaune tana ji ana ta magana.
To ni dai Allah kiyaye da ba aka shi mutum a kaina ba. Na shiga bakin duniya, balantana ma yanda kafafen sada zumunta suka yawa, a je a sani ake duniya.
Tana tsuke baki, Ahmad ya harare ta inda ta sadda kanta ƙasa, ya kuma ɗora da cewa,
Wai ina Ali ne? Na aike sai siyo maka magani. Ni na warke, ya zo mu tafi Dutse, zan je na ga Baba Dakta, gobe zan wuce Legas.
Nan Safiyanu ya karɓi zancen da cewa,
To da Allah dai kar a yi amfani da ƙarfin mulki a saka Mustapha a matsala, ka bari mana, bai canza tako ba.
Sai suka fashe da dariya. A daidai nan Ali ya shigo inda Ahmad ya ce,
Kai sai yanzu zaka zo ka kawo mai maganin? Ina ka tsaya haka? Wallahi a maganin ne wahalar da ni yallaɓai. Sai a can Fullata Kemis na samo shi. To da Allah ka je ka shawo mai ka zo mu tafi. Dan Dutse za mu tafi yanzu yanzu. Akwai kuɗi akan TV a ɗaki. Kai maza ka shiryo da Allah kafin na yi wanka, ka ji ko? To yallaɓai, insha Allah.
Wannan kenan. Suna zaune a falo, kowa na mai da yadda aka yi. Hafsat ta ce,
Ai ni wallahi babu inda na gode wa Allah. Irin unguwar da babu kowa shiru. Da irin unguwar mu ce ta cikin gari? Tabɗijan.
Ai da kun ga 'yan gulma, dan billahi lazi munafukan layi. Taruwa za su yi suna kallon abu da yake faruwa su ji daɗin idarwa. Dariya kowa yayi, inda Safiyanu ya ce,
Ai maza babu kyau. Ai ni dama a cikin 'yan group ɗinmu shi da Awal da Umar akwai zuciya. Ko da yake shi Ahmad ma fa har ya fi su.
Da kaka zai da mata ara da cewa, "A ni kuma aka hakurin shi nake gani, saboda ba ruwan shi da hayaniya. Ba za a taɓa sanin yana da faɗa ba ma."
To ai faɗa daban, zuciya kuma daban.
Har ya fito daga wanka ya zo ya same su a falo suna hira. Shi dai bai sa musu baki ba, ya zauna inda yake gyara kayan da ya sa, wato voile. Nan dai Safiyanu ya muskuta da cewa,
Kai maza, wannan fatawa da ka sa ya ƙarfi da yawa. Ha ba dai, kuma kaga wallahi kaɗan na fesa, ko da yake ma kala uku ne, kowanne kalarsa da kuma ƙarfinsa daban. A baba, gashi kuma kun yi anko da kuma mutumin naka mana Mustapha.
Miƙewa ya a fusace zai je ya canza kayan. Hafsat kwata ce, "Haba dan Allah, dress ɗin yayi kyau wallahi. Haba Safiyan, ya zaka sa shi ya canza? Gaskiya ku tawa baka da kirki. Wallahi sai na faɗa wa mutumin ka Nasim maji daɗi. Dan anjima zan masa waya, yau ya ce ma yana ƙofar Nasarawa, dan ba inda zai fita, ba zai tafi aiki ba." Kafin su tafi kuwa ya so mai wa Hafsat wani irin kallo mai cike da ma'anoni da dama.
Hafsat, zan tafi. Yau kin ce min kina so na, kuma kin yaba adona. Kin ce idan babu ni ba za ki iya rayuwa ba. Kin hana ni barazana da rayuwata da faɗawa ta cikin halaka. A yau na gano cikin zuciyarki, na gano abin da ke cikinta. Na gode, ki taya ni da addu'a Allah ya sa na same ki.
Ka samu Harira dai. Ai ni ka fi ƙarfi na, sai manyan musu ta Harira.
A haf, kin fa fiye kishi. Matsayin Harira daban, naki daban. Harira zaɓin momi ce, ke kuma zaɓin Baba Justice ce.
A'a, gaskiya kar ka yin baba. Sai ya katse ta ta hanyar dariya da cewa,
To ki ƙarasa mana. Safiyan, ban ma gaya muku ba, baba ya bani amanar yar abokinsa lokacin ina Rasha. Eh, haka ne, dama Hafsat ce ko? Ita ce mana. Ai ke lokacin baki ɗau haske ba. Kina ji fa baba dakta ya ce min wai na zo mu gaisa da ke. Sai suka cuna mana juna a lokacin. Kyawawa da muni da ke. Kuma gani suka yi maman dace. Ko Hajiya Hafsatu?
Sai Zainab ta ce, "To ai ma ko ba ku dace ba, Baba dakta ya baka ita ajiya a gaban Hajiya, da haka kada ka yi wasa. Shi ne dama albishir ɗin da zan maka."
To shikenan zai na gode. Zan bugo waya ne godiya ta musamman.
To shikenan. Sai Safiyan ya harare ta da cewa,
To saura ke.
A to ni ban isa aure ba. Sai yayi dariya ya ce,
To kya isa idan an bani ki.
Like, share, comment, and subscribe to
Can gidan dutsen mana.
Kunya ce ta ta lullaɓe idanuwanta da mayafi ta ce, "Mu dai mun tafi, gobe za mu dawo."
Hausa Top 10 TikTok.
Za fa ku dame mu.
Safiya ne dariya, Ahmad ya kuma cewa,
Kai ma ka san wanda zai dame ta.
Da haka dai suka yi dariya gaba ɗaya suka buɗe mota. Hafsat ta shiga, Ahmad ya rufe, yayin da ita ma zai Safiyan ya buɗe mata ƙofa ya rufe bayan ta shiga. Suna dariya, Safiyan ya ce wa Ahmad,
Ha, mazan kishi kawai. Eh, na ji ni da iyalina, ai kishi dole ne, tunda Allah zai tambaye ni.
Suna dariya suka rabu, kowa ya kama hanyar tafiyarsa. Suka gangara Nasarawa Estate Quarters, su kuma suka miƙe titin Jigawa State Road, suna yi musu fitila. Wasa farin girki. A gida Zainab ta so gaya wa Hajiya, amma Hafsat tana ta ce, "Wallahi kin san kina gaya mata, kowa zo sai ta gaya mishi. Ga ta da ƙawaye irinta masu mita tsiya." Daga haka Hajiya ta turo ƙofar ɗakin ta shiga da cewa, "Yaya jikin nasa, Zainabu?" "Da sauƙi, sun ma tafi dutse." "Me kika ce?" Na Hafsat ta ara da cewa,
To sai fa ki cilla da ƙarfi, kin san kunnen yayi nisa.
Nan Hajiya ta soma rigima da cewa,
Ga mazagi na, ubanki ya zo na rama a kan shi. Tunda zuriyar taki ta koma kaina, kin san kunne na garo nake ji. In ya ga dama ma ya bar duniyar, ya tafi wata uwa duniya daban, ba dutse bakin ji, uwar tsirfa.
Gaba ɗaya suka kwashe da dariya, ta ce,
A ni ba haka nake nufi ba Hajiya. Ku dai ku sani, mu kwana lafiya. Wallahi yarinya na wata rana ga alama duka na zaki idan har ya ci gaba da cewa zai kai ki karatu ƙasan Yahudawa. Ki zo ma ki harwa tafiya. Idan kuma auren za a yi to bismillah.
Daga ka tafi ce tana mita. Hafsat ta yi tsuka ta ce,
Ha ba ni wallahi tsohuwar ta fara isa ta na ratsi da wannan mita. Mutum ba shi da aiki sai mita tsiya.
Zai kam dariya take da cewa,
Wallahi ina son faɗin ki da Hajiya.
Ƙarfi akwai rigima. Bara kuma na yi turus. Na ja da baya, na ji wace wainar ake toyawa a Dutse. A Dutse kuwa komai ya kankama. Domin a gidan tasu suka iske Baba na Rasha, wato Baba Bashir baban Zainab. Ana aka yi gaisuwa irin ta surukai, ta nuna dattako. Na Ahmad ya gabatar da Safiyanu, kowa ya ƙara saninsa. Baban Rasha ya yi murna da ganinsa, ya kuma ɗauki alkawarin aura musu yaran. Bai bar Dutse ba sai da ya ga Justice Muktar Saja Usman, komai ya zo da sauƙi, amma fa da sharaɗin zai auri Harira da farko sannan Hafsat. Wannan kenan. Washe gari kuwa iyayen Safiyanu Kutama ɗan jihar Jigawa sun zo har gida wurin mahaifin Zainab domin tambayar ma ɗansa auren Zainab.
and subscribe to Hausa Top 10 TikTok.
A cewar Rasha ta yi nisa a je neman aure. Amma sai Dr. Bashir ya ce,
Yanzu ni ba ni zan ba ku auren Zi ba, sai dai ku je Auyo. A nan yayana Alhaji Sarkin Auyo shi zai ba ku auren domin shi ne waliyinta.
Iyalan gidan Alhaji Bello Dutse, wato mahaifin Safiyanu, har aure suka je neman auren Zi, ba su dawo ba sai da baiko. Wannan shine halin mutanen auyen dattako. In har za ka je garin su neman aure, to a zahiri za a ga girmamawa. Shi ne sa matan auyo suke da daɗin zaman aure. Mustapha kuwa tun da ya dawo daga Dutse a tsorace yake, da ya shigo ma bai fito gari ba. Sai da safe, a lokacin ma wajen wani abokinsa ne Isa ya je domin sun jima ba su haɗu ba tun lokacin da suka tafi Gumel. Nan da nan Isa shiga ya same shi a kwance ya ce,
A'a, yayana Mustapha, kamar baka da lafiya. So weak sai ka ce baka da laka.
Anan da yake zayyana wa Isa abin da yake faruwa. Nan ya so ma zayyana masa labarin tun daga farko har ƙarshe. Dariya Isa ya yi masa ya ce,
Gaskiya na abin dariya ne. Haba Isa, ne abin dariya? To inda abin ya zo da tsotsayi fa. Da yanzu ina can fa har na zama ɗan gida. To wai yanzu ka bar Hafsa ɗin kenan? I to ya zan yi ni yanzu ma da ka gani har yanzu a tsorace nake wallahi. Domin harkar sadaukar da rai ni gaskiya bana cikin ta. Haba mutumi na, kar ka bada ni mana. Kamar ba Haɗeje ba har ka bari ɗan Gumalawa ya baka tsoro? To ni dai gaskiya ya bani, babu ruwana, ba zai kashe ni ba, a je a binne ni. Shi ya zo ya shimfiɗa sabuwar rayuwa, ni kuma a manta da ni, ba ruwana. Ka san Allah, ni dama akwai wata ‘yar uwata da za a bani, yanzu zan mai da hankali na ga an bani ita, dan ba zan je na mutu ba a zo a shafa tarihi na. Ka ji ana Allah ji kansa. Gara mu shiga hankalinmu, Allah ji kanmu gabaki ɗaya.
Sai suka yi dariya, Isa ya ce,
Kuma fa ka san Allah gaskiya ka faɗa, amma dai gaskiya ka daina tsoro domin ba a san mutumin Haɗeja da tsoro ba. Idan ka gan shi ka daina guduwa.
Sai ya shafa sumar kansa ya ce,
To Allah ya sa, amma fa ko a jeji na gan shi na ɓuya dan zai iya kashe ni. To ko a kawo ta turista ne? Wai kai kana da hankali kuwa? Ni fa yarinyar nan ko inda take fa ban taɓa matsuwa kusa da ita sosai ba. Hasali ma ni kalmar aure ne tsakanina ni da ita. Da Allah gafara can, matsoraci kawai.
Sai Mustapha ya tsuka ya ce, Ni ma anan zan gudu ba dan na ji tsoro ba.
Eh, an ji tsoron.